Kai wa ce ka zuba fetur ɗin ne? Cilla ta cikin kwana shi ne za ka
Da a ci gaba da ebo kwalaban nan da
An tara kwalaban nan da yawa, ba haka ba zai yi nisa da ba za su.
Kai na samu ya kaci uwar kanka mutu.
Wai ɗan ina zuwa da Allah, bari da wutan nan. Ina zuwa. Kai mun wannan.
Na take ke maka.
Wai na musamman yana nan?
Na ke maka.
Tana cikin.
Da waɗannan abubuwan guda biyar, giya ita kaɗai duk tana ruguza su. Shi yasa akwai wani malami da aka yi a cikin Banu Isra'ila mai tsananin bautar Allah. Wannan malami, saboda tsananin bautar Allah sa, shaiɗan ya rasa yadda zai halaka shi. Ya bi duk hanyar da zai bi halaka shi, ya kasa. Saboda haka ƙarshe sai suka yi taro na majalisar shaidanu ta duniya, akan kowa akwai abin da aka yi masa don ya halaka, amma wannan malami bai ma ba da lokaci ba, don ya fita daga cikin al'umma ya koma can nesan gari, yana can yana wato yin bautarsa. Aka dai biyo masa ta hanyoyi da dama, a ƙarshe dai ya faɗa tarko. Bayan ya faɗa tarko, aka ba shi daman ya yi ɗaya daga cikin saɓo guda uku: ko ya sha giya, ko ya yi zina, ko ya kisan kai. Ya zaɓi ɗaya domin ya fita daga wannan tarkon da ya faɗa. Sai ya duba ya ga kamar ai giyar ta ɗan fi sauƙi, da aka yi ci a bashi giya ya kurɓa. Lokacin da ya kwankwaɗi giya, ya sha giya, ya tatil, bai san lokacin da ya zina ba, ko bai san lokacin da ya kisan kan ba. Shi yasa malamai suka ce alhamru ummul kaba'ir ko ummul khaba'ith. Ita giya ita ce uwar laifi, domin a hankalinka ya gushe, ba abin da ba za ka yi ba. Za ka yi kisan kai, duk wani laifi na duniya a bayansa akwai shan kayan maye. Shi yasa mafi yawan inda ake kama masu laifi, sai kaga ƙwaya ko kaga giya ko dai kaga wani abu da zai bugar. Mutum yana cikin hayyacinsa, yana cikin hankalinsa, wasu abubuwan ma hankalinsa zai gaya masa kada ya yi. Shi yasa manya-manyan ayyukan Hizba shine al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wannan ɗaya ne daga cikin dokoki ko asamin guda 10 kusan 19 da aka ba hukumar Hizba. Shine daga ciki akwai kawar da kayan maye daga jihar Kano. Muna godiya da waɗannan hukumomi da suke zaune da dakarunmu na Hizba da sauran al'umman wannan jiha da suke ba mu goyon baya wajen yin wannan aiki. Kusan mutanen jama'ar Kano da suke rayuwa sama da miliyan 20, mafi yawan duk 'yan Hizba ne. Domin za ka ga wani fasinja ne za a sako shi a mota, da ya ga giya sai ya bugo wayar Hizba: a motar nan da muke ciki can ƙasa an zubo giya. Wani direban ne zai faɗa, wani kuma daga hukumar 'yan sanda ko hukumar musamman Karota da suke kullum suna kan titi suna lura da motoci. Rannan da MD ya zo da wata mota ya ce, "To sauke, Hizba ta kama ka da giya, ni kuma na kama ka da overload da kai akan motar. Za ka a kai mu mota ofis, kuma giya a kai Hizba." Kaga yayi laifi biyu nan: Hizba ya ɗauko giya kuma ya overload, sannan kuma doka ta kuma kama shi a can da motarsa. So da haka wannan haɗin naku, haɗin kai na jami'o'i daban-daban daga hukumomi daban-daban, yana ƙarfafa mana gwiwa wajen yin nasara wannan aiki. Sannan kuma ga doka, ita ce dama take ba da kariya ga wannan, ga kuma haɗin kai da muke samu na al'umman jihar Kano da kuma dakarunmu na Hizba. Masu giyan nan suna da hanyoyi da dama da suke bi wajen shigo da ita. Daga ciki akwai bayar da cin hanci na kai tsaye. An sha ƙoƙari da yunƙurin lalata mana jami'an Hizba, amma Allah ya taimake mu, wa'azin da ake wa jami'an Hizba ya sa sukan kauce ma karɓar irin wannan cin hanci da rashawa. Akwai ɗan Hizban da muka bashi a lamba ta girmamawa. Abin da ya faru a daren, matarsa tana yin, wato tana naƙuda, kuma ba shi da kuɗin rago, sai ya kama motar giya Suka ba shi 600,000. Kaga hadda na rago, hadda na kayan jarirai da komai da komai. Ya kalli 600 nan, ya tuno da abin da aka gaya masa game da abin da Allah ya ce. Ya ce, "To, na kama ka, sannan kuma na kama ka akan kayi yunkurin bani cin hanci." Nan da na ya sanar da hukumar Karota, suka zo da mota, suka tuko wannan mota, aka kata hukumar Hizba, kuma ya ce ga wanda ya bashi, ga kuma 600,000 da aka bashi. Jin wannan bajinta da wannan ɗan Hizbaye, muka gabatar da shi ga mai girma gwamna a wancan lokaci. Mai girma gwamna ya masa kyauta, aka bashi lambar girmamawa. Ina jin DC ne na Nasarawa ko? Aka bashi kyauta, aka bashi, aka girmama shi, aka kuma ƙarfafa sauran 'yan Hizba cewa a ci gaba da kiyaye wannan. Wasu lokutan ma har siyan hanya suke, sai su buga waya, ya ake ciki, wace hanya za mu biyo? Muna da hanyoyin shigowa Kano suna nan, ta kowace hanya shigowa ake yi. Saboda haka wannan aiki, dakarun Hizba, muna ƙara muku godiya da kuka tsaya tsakaninku da Allah kuke wannan aiki ba dare ba rana. Muna godiya ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, da yake bamu haɗin kai da mun ce za a yi kaza, daga shigowarsa yana bamu haɗin kai. Wannan shine karo na biyu a ƙasa da wata guda da muka yi nasarar fito da wannan giya domin a fasa ta. Muna godiya ga MD na Karota, wanda yana zuwa ya fara kawo mana motoci ɗauke da giya a cike. Yanzu haka ma kuma akwai tirela guda tana nan, za a turo ta, mu tura ta kotu domin samun court order, a zo ita ma a gama da ita. Muna godiya ga jami'an tsaro duka da suke ba mu haɗin kai. Muna godiya ga 'yan Hizba baki ɗaya. Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi.